من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na wannan rana ta Juma'a, 9 ga watan 10, miladiya shekara ta 2020. ‘Yan uwa, a satin da ya gabata muka dawo karatu bayan hutu na wannan annoba da Allah ya jarabci duniya da ita. Ba mu samu yin karatu ba, amma dai mun gabatar da nasiha, general nasiha, muka alƙawalta muku cewa insha Allah wannan sati za mu ci gaba da karatu. Da yarda Allah mai kowa mai komi kuma mun samu wannan lokaci, fatar Allah ya mana jagora. Yau za mu tashi shafi na 143. Shafi na 143 a littattafan da suke gabanmu. Kamar da kuka sani, littafin da muke karatu shine Al-Ahkamu Sultaniyya wal Wilayatid Diniyya. Littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci, wanda Imam Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib Al-Mawardi, wani shahararren malami a shekara 1000 da 'yan kai da suka wuce ya wallafa. Mun yi babubuka ɗaya, biyu, uku har babi, yanzu za mu shiga babi na tara, wanda wannan littafi ya ƙunshi babi 20. Yau za mu shiga babi na tara da ikon Allah. Mala ya ce albabu tasi, babi na tara, fil wilayati ala imamati salawat, ga shugabanci na sallah. Allahu akbar. Ga shugabanci na sallah. Ashe ko sallah shugabanci ne. Sallah ita ce ginshikin addini. Sallah ita ce abu na farko wanda idan ɗan adam ya mutu shi za a fara tambayar shi. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu as-salah. Farkon abin da za a fara maka hisabi da shi shine sallah. In ta yi kyau, komai ya yi kyau. Sallah ita ta kai darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a gadon mutuwa a rashin lafiya ajali, amma duk rashin lafiya ta buge shi da ya farfado tambaya yake, ya ce a sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Annabi baya da lafiya ya ce masayyidatuna Aisha matar shi ta gaya masa Sayyidina Abubakar ya jagoranci mutane su yi sallah. Amma da ya ɗan ji ƙarfi ya rarraho ya taso, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaban sallah saboda muhimmancin sallah. As-salatu imaduddin. Man aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad taraka ad-din. Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Man tarakaha faqad taraka al-islam wara'a dhahrihi. Sallah ita ce ginshiƙin addini. Duk wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya barta ya bar addini. Mun gani? To don haka sallah tana da matuƙar muhimmanci. Dan shi ne saboda muhimmancin sallah, project na farko da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fara, jama'a, project na farko bayan hijira daga Makka zuwa Madina shine me? Tsaye da masallaci. Tsaye da masallaci, a gina masallaci.
Ba a koyi magana gina gida na Manzo sallallahu alaihi wasallam ba, amma project na farko shine a gina masallaci. Kuma sallah ita ce identity wanda ake gane shin wannan garin na musulmi ne ko ba na musulmi ba. Ya darajar musulunci a wannan garin, yana da daraja ko bai da daraja? Don haka jama'a, sallah ita ta kai kai tsaye a ce da wanda mutum ya batta shine kafiri, kafiri ne. Annabi ya ce bariya da take tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya bar musulunci. A farkon musulunci, shugabancin sallah da shugabanci administrative shugabanci tare suke, kamar da muka sha faɗa a nan, ba rarrabe suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine head of Islamic government a wancan lokaci, kuma at the same time shine limami. Khalifofi da suka biyo bayan Manzo sallallahu alaihi wasallam su ne shugabanni, leaders na al'umma, at the same time su ne limamai. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wani errand, ya aika a ɗan aike ko na jihadi ko wani aiki dai, duk wanda ya sa shugaba shine shugaba, at the same time kuma shine shugaba na sallah. Da ba rarrabe suke ba. Amma da musulunci ya faɗaɗa, daular musulunci ta ƙara faɗi, sai ya zamo ana samun bambanci, rubushi. Sai kaga wannan yana da leadership qualities, yana da siffofi na a sanya shi a matsayin shugaba, amma gefen abin da ya shafi addini ko karatun Alƙur'anin shi ko wani abu daban akwai rauni. Lalle shugabanci zai iya, amma gefen Alƙur'ani, gefen karatu na addini akwai rauni. To don haka sai ya zama saboda daula ta faɗaɗa kuma ayyuka na daula sun ƙara girma, lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya har Annabi ya rasu, akwai inda musulunci bai kai ba a Jaziratul Arab. Wannan ziri ɗin na Larabawa da ake cewa. Amma mutane suka yi ta shiga cikin addinin Allah, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, sai zama aka fara rabawa, limamai daban, shugabanni daban. Wannan tun a lokacin daula ta Umawiyya. Amma inda ya fi ƙarfi aka zo har daula ta Umawiyya, shugabanni su ne limamai, kuma at the same time su ne shugabanni. Har Abbasiya ɗin, sai daga baya abin ya zo ya rabu. To nan shine malam ya yi babi kacokan shugabanci na sallah. Ashe jama'a, liman shugaba ne. Lalle liman shugaba ne. Shugaba ne in the sense that shugaba ne na al'umma wanda yake jagorancin su. An ba shi amana ta addinin mutane. In mutum yana da rikici da shi da iyalin shi, rugowa yake wajen liman ya kawo mashi koke domin ya ba shi shawara da yadda za a yi da nasihar da za a yi a samu mafita. Idan aka samu rikici cikin al'umma, limanci, shugaba liman shi ake tsammanin ya shigo ya intervening ga wannan matsala. Haka lalle liman, dan shi ne kake ji ana ce mai al-imam, leader. Linguistically and literally, idan aka ce Imam a Larabci ana nufin me? Ana nufin shugaba, jagora. Dan shi ne a nan wata rana kake ganin an ce Imam, in ba a rarrabe ba sai ka gani kamar ana nufin liman na sallah ko liman na shugabanci. To nan mala ya ce shugabancin limancin sallah. Za mu ga yadda tsarin yake. Mala ya ce wal imamatu ala salawati tanqasimu salasata aqsam. Limanci akan salloli, ashe salloli daban-daban ne, ya kasu gida uku.
Ahaduha al-imamatu fi salawatil khamsi, shugabanci akan salloli guda biyar, five daily prayers. Wannan salloli guda biyar, ya za a sa musu liman? Wasani, na biyu, al'imamatu fi salatul jumu'ati, shugabanci ga sallar juma'a. Ashe ita juma'a, apart from wa'ancan five daily prayers, tana da special consideration da ya kamata a bata. Ba lalle ba ne wanda yake liman na salloli guda biyar at the same time kuma shine liman na five abin nan sallar juma'a. Wani ya taɓa tambaya ta, yake cewa wai ana bid'a. Nace wace bid'a? A lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam shine yake ba da salloli guda biyar, kuma at the same time sallolin juma'a shine. Nace haka ne, amma me bid'a a ciki? Wai an rarraba. Cika fahimci abin da ake ce ma bid'a. Wannan tsari ne da abu ya kawo, kuma ko lokacin magabata an samu wannan, ko ba haka ba? Rarrabawa a ce wannan su za su ba da, ko a irin abin nan da ake yi Saudiya, masallaci ɗaya, masallacin harami, akwai liman ya kai ƙila 10. Za mu gane shi nan, yana da asali, yana da inganci, babu wata bida a ciki. Mun gane ko jama'a? Mutane su riƙa bambantawa da tsakanin abin da a tsantsa addini da abin da yake kuma mai tsari ne. Tsantsa addini daban. Yanzu har duniya ta tashi, sallar azahar ba a rage ta, ba a ƙara ta. Har duniya ta tashi, sallar azahar tana nan raka'a huɗu. Har duniya ta tashi, sallar la'asar tana nan raka'a huɗu. Magariba tana nan raka'a uku. Kun gane? Amma tsari shi ana son shi. Yanzu idan wannan masallaci ya zo ya ce to mu za mu yi sallar mu ƙarfe 1, wani masallaci ya ce mu ƙarfe 2, wani ya ce mu 12:30, wani ya ce 1:30. In dai duka waɗannan lokutan da suka tsara ma kansu suna within the time da aka ba da na sallah, ba komai, tsari ne, ba wani bid'a a ciki. Amma in ka ce bid'a ne, sai mu ce ma to sai ka faɗa mana lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ƙarfe 1 yi ta ko ƙarfe 2. Dan mu lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam babu ko agogon, ko akwai shi bai kawo ƙasar Laraba, ko akwai shi wata ƙasa bai kawo ƙasar Laraba ba, misali. To don haka da yawa jama'a, wasu abubuwa saboda rashin sanin addini, wani sai ya ɗauki tsari da aka kawo domin sauƙaƙa ma mutane sai ya sa shi cikin tsintsa addini, tsintsa addini wanda Allah ya kawo. Yanzu misali, idan lasfika da ake sa wajen limami, a sa lasfika, limami yana karatu, in ya ruku'i ga wata lasfika, in ya sujada ga wata lasfika, sai mu ce bid'a ne saboda lokacin Manzo sallallahu alaihi wasallam ba, sai mu ce bai cikin addini. Kamar da za a sa lasfika masallaci haka, mai wanda ke so sai ya sa ta coci, ko ba haka ba? Ba ta da alaka da addini, an yi ta domin sauƙaƙa kiran sallah. To don haka jama'a, wannan shi ma tsari ne kuma yana da asali tun daga magabata. Don wannan littafin da kuke gani, yau shekara 1000 fa, yau shekara 1000 da yin wannan littafin. To shine ya ce nan wasani, na biyu, al'imamatu fi salatul juma'a, limanci ga sallar juma'a, ita karan kanta ya kamata a ce akwai limami special. Wasalisu, na uku, al'imamatu, limanci, fi salawatin nadabi, ga salloli na nafila, irin salatu tarawih. Yanzu kamar al'adar da muke yi yanzu, misali irin wannan masallaci da sauran masallatayya, za ka ga limaman juma'a daban, wanda suke ba da five daily prayers daban, in ma tarawihi ta zo lokacin sallar tarawihi ita ma mina ne daban. Da yanzu za a yi sallar shafewar rana ko sallar shafewar wata, ina ganin limaman da za a samu kila masu yin tarawihi za a kawo, don su ne mahardata. Kun san abin da yake a nan, hikimar da take a nan jama'a, kowane idan kuka duba yadda abubuwa suka canza yanzu, limaman harami da muke gani, ai ba su suka yi kowa ilimi ba. Wasunsu ma just sun gama, sun yi digiri ne kawai sun ƙare.
Wani kila ma an ka ce ma bai yi digiri ba, ba mamaki. Amma akwai zaratan malamai waɗanda sun wuce su, sun yi musu fintinkaf, amma karatun da suke iya yi ba su da harda, ƙila ba su hardace ƙur'ani ba, ko sun hardace ƙur'ani ba su da sauti da tajwidi wanda za su iya yin karatu. Yanzu kuna ganin yanzu a Saudiya, misali limaman haram irin mu ce Sheikh Sudais da Huzaifi ɗin ma da haramin abin su suka fi kowa ilimi, ba su ma cikin tsarin manyan malamai, ba su ciki. Manyan malamai na nan irin su Fauzan Fauzan, amma ba su zuwa su ba da sallah saboda kowa da baiwar da Allah ya mashi. Irin su Abdul Ali Sheikh duk suna nan, amma ba su ba da sallah, amma in abu ya zo na addini su ba da. To don haka wannan tsari jama'a haka ake yi, wa'ati kullu dhi haqqin haqqa. Tsari na musulunci, duk wani ma'abuci hakki ka bashi hakkin shi. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai shugabanci mutane shine wanda ya fi su alqur'ani. To kai nan ka fi su alqur'ani, ko da ko wani gefen ilimi an wuce ka, shige gaba ka ba mu sallah. Kun fahimci yadda abin yake? To ya ce fa ammal imamatu fi salawatil khams, yanzu zai ɗauki guda guda cikin wannan uku da ya muna, ya kakkasa wannan limaman gida uku: limamai na five daily prayers, malamai limanci na juma'a, da limanci na nafiloli, muka ce kamar salatu tarawihi ko. Yace fa nasbul imami fiha mu'tabarun bi halil masajid. Yace saka limami abin lura ne gwar ta kula da hali na masallatayya, halil masajid, ya masallacin yake, allati tuqamu fiha salawat, wanda ake yin sallolin nan. Wa hiya darban. Generally ya ce masallatai za a wannan ɓangare za mu iya raba su gida biyu: masajidu sultaniya wa masajidu ammiya, masallacin hukuma da kuma masallaci na gama gari na kowa da kowa. To za mu je yanzu dai ya raba masallatayya gida biyu, kuma ya ce ana sanya limamai in considering na me, na wani masallaci ne. Ashe kenan kowane masallaci yana da nashi ɗabi'a da ya kamata a kula wajen sanya limami. Fa ammal masajidu sultaniyya fa hiya al masajid wal jawami' wal mashahid وما أعظم وكثر أهله من المساجد التي يقوم السلطان بمراعاتها، فلا يجوز أن ينتدب للإمامة فيها إلا من ندبه السلطان لها وقلده الإمامة فيها، لئلا يفتئتت الرعية عليه فيما هو موكول إليه. فإذا قلد السلطان فيها إماما كان أحق بالإمامة فيها من غيره، وإن كان أفضل منه وأعلم. Mala ya ce masallaci na hukuma su ne masallatai da majami'ai. Mafi yawa masallaci na hukuma za ka gani is not just wai masallaci, majma'a ce, institutions ne, shine majami, institution, wajen haɗuwa. Wal mashahid, da wurin taro. Yanzu jama'a, irin Central Mosque, idan kuka duba, ai ba wai masallaci ne kawai na yin sallah ba a fice. In za a wani taro na addini nan ake yi, in ɗaura aure za a yi nan ake yi. To don shi ne ce irin wannan masallatai na hukuma, sai ya baka definition nasu, su ne masallatayya waɗanda suke a matsayin institutions, a matsayin kansu, wajen haɗuwa da wajen taruwa. Da duk inda ya ce irin za ka ga yawaitar mutane fiye da inda ba mutane suke ba, inda ba wa'annan masallatayin ba. Yanzu taron da ake yi kila a Central Mosque ko ire-iren wannan masallatayin ba a yin su a wasu wurare. To don haka ya ce nan kuma Duk wanda nan da ya ce al-mashahid wal jawami, duk wanda masallacin da ya haɗa waɗannan siffofi, ko na hukuma ne ko ba na hukuma ba ne, ya sa shi akan wannan categorization category ɗin. Kun gane me ya kawo? Wajen da ake yin salloli, ake haɗuwa, inda ya zama a matsayin institutions, ko da ba na gwamnati ba ne, ya haɗa wannan siffa, ya sa su a cikin category na hukuma. Ya ce to allati ya ƙumu sultanu bi mura'atiha, ya ce irin masallatayin da sarki ke kula ko shugaba yake kula da su. Yanzu akwai a kowane gari mafi yawa zaka ga akwai masallacin hukuma, ko na sarki ko na gwamna. Ce wannan masallacin sarki ne, za ga ko limami sarki zai saka shi, da ƙila gyaran shi da renovation ɗin shi da komi sarki ke kula da shi. Malaci nan fala ya juzu an yuntadaba lil imamati fiha illa man nadabahu sultan laha wa qalladahu al imamati fiha. Yace baya halatta a saka limami a wannan masallatai sai wanda sarki ya saka da kanshi, ya naɗa shi da kanshi. Ashe irin waɗannan masallatayya ba jama'a za su zo ba, mutanen unguwa kamar irin community mosque, su taru kawai su ce to mun sawa ne, muna ganin ko a ɗauko muna wani daga Maiduguri ko daga Kano a samo muna limami. A'a, shugaba ka saka shi. La'alla yafta ita ar-ra'iyya alaihi, domin fi ma huwa mawkulun ilaihi. Nan ya ce domin kada ya zama su talakawa su yi bore su kauce a kan shi. Ashe jama'a, idan za a sa limami, za a saka wanda alal aƙalla yake kula da siyasa ta hukuma a masallacin gwamnati. To an saka limamin masallacin gwamnati, ka zo kullum sa saka shugaba kake, a ƙarshe kana sa a yi mashi bore, wanda ga musulunci ba a son bore. Jama'a, ba a son bore, yana cikin manya-manyan kaba'ir, rebellion against shugaba, wanda yana cikin kaba'ir guda bakwai, jara'im guda bakwai waɗanda kisa ne, babu ba a ko juyawa. Bore nan ɗai mai sharhin wannan guda ce nan kuma dan su ma talakawa kada su yi bore akan shi ma limamin. Fa iza qallada sultanu fiha imaman kana ahqqu bil imamati fiha. Yace idan aka in shugaba ya sa wannan irin limami, to shi yafi kowa cincinta min gairi he da wani shi. Me yake nufi da he da wani shi? Yanzu da shugaba za a saka limami na babban masallaci na sarki, ko da wani ya zo, ko limamin Makka ya zo, ya fi limamin Makka cincinta da wannan masallacin. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu a Saudiya za ku ga za a zo hajji, ga manya-manyan malamai na duniya, amma wani limami wanda ƙila Saudiya ɗaya aka san shi, ba wani ilimi gare shi ba irin nasu, amma dai shi dai zai ba da sallah. Saboda mi? Saboda shi dai aka saka akan limami, akan limanci. To shine yake cewa idan aka saka limami irin waɗannan masallatayya ɗin, sun ya fi cincinta he da kuwa, ko da wani malami ya zo wanda ya fi shi ilimi, sai dai in shi ya jaye ya ce wani ba musalla, amma shi ya fi cincinta. Wa in kana abdalu minhu a'lam, malai ce ko da ya fi shi cincinta, ya fi shi ilimi, wannan da aka saka shi zai yi. Kuna jin ka'ida yadda tsari na musulunci yake ko? Ta wa hadhihi alwilayatu tariquha tariqul aula la tariqal luzumi wal wujubi, bi khilafi wilayati alqada'i wan niqabati li amrayni. Malai ya ce wannan shugabanci ne na tariqul aula, Wanda ya fi wanda anka abin da aka fi so. Me ka ni da ya ce ba wai wajibi ba ne idan aka ce wani ya ba da sallah cewa sallar shi ba ta yi ba. Kun gane ma'ana? Yanzu da za a saka liman, sai wani ya zo, kamar wannan wani masallaci a nan Abuja aka yi wannan, ina gan shekara kamar 10 da suka wuce. Akwai limami a masallaci da aka yi bakon wani malami daga wajen ma Najeriya ne ko wajen Abuja. Kawai aka ja limami ya zo ya shiga, kawai an ka ce mai a'a ya jayi, kawai an ka ɗauke shi. Bai halatta ba, bai kamata ba. Da an yi haka nan sallar su da aka yi ta yi, malam ya ce ta yi. Amma dai abin da aka fi so shine wanda aka saka limami a bashi. Ya ce da sharaɗi ne, inda shari'a ta sa shi a matsayin sharaɗi, da za ku kawo wani limami ku cire wannan limami sallar ku bata yi ba. Ya ce amma ba abin ba haka yake ba. Kila kun gane abin da nake nufi. Saka limami a masallaci na hukuma a bari ya yi sallah ko da wani ya fi shi dacewa, ya fi shi ilimi, haka ya dace. Amma idan wani mai ilimi ya fi aka hana mashi sallah aka saka wani, sallar ta yi, sai dai ba a yi yadda ake so ba. Kun gane abin da nake nufi jama'a? Kun gane abin da malam yake nufi ko? Yanzu idan aka ce abu sharaɗi ne, to idan ba a yi shi ba, yanzu misali cikin sharuɗan limami wajibi ne ya zama mai hankali, wajibi ne ya zama namiji. Da yanzu za a samu wani marashi hankali ya zo ya yi limancin sallah, sallah ku ba ta yi ba, saboda sharaɗi ne. Da wata mace za ta zo ta limance ku, sallar ku ba ta yi ba. To amma nan ya ce ba irin wancan ba, ba sharaɗi ba ne. Ko da wani limami ba shi aka saka ba ya zo ya saka, yanzu kamar irin wannan masallaci ɗin, ko irin ma misali Central Mosque, idan liman bai zo ba, aka duba dama aka ga duk cikin limaman babu su, ba kowa, ba nan za a zaɓin wani ba a ce ya ba da sallah, sallah ku ta yi. Inda ko sharaɗi ne da sallar ba ta yi ba, sai sultan shugaba ya ce ya yi appointing, an buga mashi cewa to ga munan fa a masallaci babu wanda zai ba da sallah. Sai shugaba ya ce to ku wakilta wani. To ba sai an yi haka ba, sallar ku ta yi. Shine yake nufi. Ya ce saboda dalili biyu. Ahaduhuma annahu law tarada an-nasu bi imamin wa salla bihim ajza'ahum wa sahhat jama'atuhum. Yace dalili na farko shine ko da mutane sun yarda da limami suka sanya limami suka yi sallah da shi, sallar su ta yi, sai dai ba su yi biyayya ga shugaba ba. Wasani na biyu annal jama'ata fi salawati al-khams min as-sunan al-mukhtara wal fada'il al-mustahsana wa laysat min al-furud al-wajiba fi qawli jami' al-fuqaha illa Dawud. Yace na biyu, sallar jam'i tana cikin sunnoni zaɓaɓɓi da mustahabbi wanda sunna ta kyautata, amma ba wajibi ba ne. Jama'a mu fahimci wannan ƙa'ida, wannan fiƙihu ɗin. Sallar zuwa sallar juma'a, ai sallar jam'i, a haɗu a yi jam'i, a haɗu a yi jam'i ba wajibi ba ne, sunna ce mai ƙarfi. Yace a wajen dukkan malamai masu fiƙihu, malikiya haka yake, shafi'iya haka yake, hambaliya haka yake. Mazhaba guda Imamu Zahiri kawai shi ya tafi akan cewa sallar jam'i wajibi ce, amma nan Dawud ya kawo, Hassan al-Basri ya tafi akan haka, Imam al-Bukhari ya tafi akan haka, Imam al-Auza'i ya tafi akan haka, Imam Ahmad sun tafi akan haka. Malamai nawa? Hassan al-Basri, Imam Ahmad, Imam al-Auza'i, Imam Bukhari da Dawudu Zahiri sun tafi akan cewa sallar jam'i wajibi ce. Da yanzu mutum kawai yanzu za a yi sallar jam'i kawai ya koma gefe ya yi sallah, a ra'ayi na wa'annan Suna da dalilansu masu ƙarfi, amma dai majority, mazhaba ta majority malamai sun tafi akan cewa in ka ƙi yin sallar jam'i kana da sallah amma baka da lada, baka da lada wanda ya sallar jam'i. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul jama'ati tabdulu salatul fardhi bi 27 daraja. Ga wata riwaya bi 50, bar mu ɗauki ta bi 70. Sallar jam'i ta fi sallar mutum ya yi sallah shi kaɗai da daraja, ba falada ba, daraja wannan Allah ɗaya san darajar, da daraja 27. Shi ne waɗannan malamai na mazhabobin nan gaba ɗaya majority suka tafi akan cewa wannan hadisi ya nuna mana cewa ashe idan ka yi sallar jam'i, idan ka yi sallah kai kaɗai kana da lada, amma wanda ya yi jam'i yana da daraja 27. An karɓa. Akwai hadisai masu dama waɗanda suke, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gama sallah ya ce wallahi ya so ya sa a yi iƙama, sai an yi iƙama sai ya jawo wani ya ce yi sallah da mutane. Annabi ya tafi da mutane majiya ƙarfi, a ɗauki itace karmami, duk wanda bai zo sallah ba a ƙona gidajensu. Ha, kuma muna da wata ƙa'ida ta shari'a wadda ke cewa duk abin da aka tsananta ga shari'a wajibi ne. To su waɗanda suka ce lalle sallar jam'i wajibi ce, suka ce inda ba wajibi ba ce manzo sallallahu alaihi wasallam bai cewa zai ƙona gidajensu saboda ba su zo sallar jam'i ba. Ƙari wanda bai zuwa sallar jam'i ana gane munafikin Allah tun a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda bai zuwa sallar jam'i. Ƙari annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bala'i ya zo wanda bai zuwa sallar jam'i shi zai fara ci, saboda kura idan ta yi hargagi ta yi hargago dabbobi, duk wanda ya ratse shi za ta bi ta kama. To kai baka zuwa sallar jam'i, don haka an yi kwana 3 sati ɗaya ba a ganka ba, kana can ciwo ya kama ka, corona ma ta kama ka, wa zai neman ka? Saboda idan ba a gane ka is normal. Amma yau da in sun yi daidai falahum walakum, in sun yi kuskure su suka yi kuskure, ku sallar ku tana nan. Da yawa za a darajar sallar jam'i sai Allah duk ya karɓi sallolinku. Amma kai kana yiwa in kai sallar ka kai ɗaya duk tunani ya cika ta, ko ba haka ba? Ka haita na masallaci daga nan fa a so ka kai, daga nan ka buga wuri kaza, Allah ya sa dai limamin nan kashi ja, kun gane ko? Duk tunani ya cika ta, kila kai ka abin nan. Kana gama sallah sai a watso maka ita. Don haka sallar jam'i jama'a tana da matuƙar muhimmanci. Ku duba wani sahabi, sallar la'asar ta wuce shi, amma wata gona, babbar gona, ka share ƙaɗin gona ya ɗauka ya ba da kyauta don ta yi compensating ɗin abin da ya hasara na sallar la'asar. Jama'a akwai masu imani, ko ba haka ba? Wani kan ordinary ma bacci sai ya bari ƙarfe 3:30 ta yi ma sai ce ai an ce bacci uzuri ne. To almuhim da duk da waɗannan hadisan da na kawo maku, majority na malamai kare kakaf ‘yan kaɗan daga cikinsu sun kai guda 10 sun tafi akan cewa sallar jam'i ba wajibi ba ce, amma sunna ce mai ƙarfi. Waɗanda kawai suka tafi akan cewa wajibi ce, in ma ga jam'i ka ƙi yin sallar jam'i ka je kai kaɗai babu ta, shine Imam Ahmad, Imam Al-Bukhari, Imam Al-Auza'i, Imam Dawud Zahiri, Imam Hassan Al-Basri. Wayannan su suka tafi akan cewa babu sallarka. To jama'a, based on wayannan hadisan da muka kawo da haske da kuke da shi, wani ra'ayi kuke ga yafi ƙarfi? Kun ji hadisan ko? Eh? Na wajibi cewa duk wanda ya sallar jam'i, ga sallar jam'i ya bata ya je abin nan, saboda dalilai da yawa. To in ku tafi akan haka, ni gaskiya ana tare da majority. Duk da cewa ba majority ba koyo shi fa majority suke akan daidai ba, amma dai kun gane wani lokaci yanzu ina za ku da wannan hadisi wanda ya ce sallar jam'i ta fi daraja, tana da daraja 27 fiye da wanda ya sallah shi kaɗai.
Duk lokacin da ya zama akwai comparison, ba ana nufin yanzu idan aka ce wannan littafin ya fi wannan haske, me ake nufi? Ba a kushe wannan baki ba ne, don inda baki ne ba a kocewa ya fi wannan haske, sai a ce ai wannan littafi fari ne. Kun gane, littafin da yake hannunka baki ne, amma duk in ka ji an cewa wannan ya fi haske, to ma'ana kowanne yana da haske. Ma'ana tun da Annabi ya ce sallar jam'i ta fi sallar mutum ɗaya da daraja 27, kenan ko ita wannan is considered. Haka ne? Don inda ba a considering ɗinta ba, babu ta, Annabi ba haka nan zai ce ba. Wanda ya yi sallar jam'i yana da daraja 27, wanda ya bai yi sallar jam'i ba, ba a ko magana shi. A ba ku ga yadda an kai da hadisi wanda ya magana a ranar Juma'a ba? Annabi ya ce wanda ya yi magana ranar Juma'a, limami yana huɗu ba, wanda ya ce mai fa kai wani da Allah ya shiru, bai da sallar Juma'a, Annabi ya ce. Kun ji wannan? Shi wancan ba akwai magana te ba, babu ko shi ba akwai yi magana shi ba. Wanda ya ce mai yi shiru ba shine mai sarki nasiha ba, ba shi ma da sallar Juma'a, to shi wancan ba a ko magana shi. Kun gane? To don haka duk inda ka gani an yi comparison, an yi considering ɗinta, don haka yana da sallah. Wannan hadisi ne kuke ana cewa babu sallah ga makwabcin masallaci, yana da rauni.
Ga hadis na sifatu salatin nabi wanda ya yanke sallan sai na bi Mu'az bin Jabal ya yi sallan shi.
Da. Ehen, kun gani, wancan wanda ya yanke sallar shi, ya yi sallar shi shi kaɗai da limami ya ja. Kun gani, Annabi da zo ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi shi ya yanke sallar shi. Annabi bai cewa baka da sallah ba. Kun gane ko jama'a ko? Eh, Mu'az ya faɗa. To don haka kun gani sallar tana na iyaka dai lalle wanda yana ji yana gani lafiyar shi lau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kun san abin da ke cikin sallar jam'i da sahun farko, wallahi ko da da rarrafe ne sai mutum ya zo sallar jam'i. Allah ya ba mu ikon tsaye da wannan sunna. Sunna ce mai ƙarfi. To kun ji dalilin su na biyu na cewa lallai sallar jam'i ba wajibi ba ne. To ina ganin sai mu samu wurin da za mu tsaya ko? Mala ya ce to wa in kanat min an-nadab al-mu'akkad wa nadab as-sultan li hadhihi al-masajid imaman lam yakun li ghairi an yataqaddama fiha ma'a huduri. Idan an saka limami baya halatta ga wani limami in dai limamin na nan ya ba da sallah. Don haka jama'a, in ka ba da sallah, in dai ka tabbatar da limami na nan, ba halatta ka ba da sallah kai da ba a sa ba, ko ka fi shi ilimi, kai ko ka fi shi iya karatu. Fa in gaba wastanaba kana min istinabati fiya ahqqu bil imama. Amma in baya nan yassa mamai yassa wanda zai wakilce shi, wanda ya wakilce shi matsayin zaman shi yake yafi kowa cincinta. Wa illan yastanif fi ghaibati ista'azana al-imam fi man taqaddama fiha in amkana. Idan shi liman da zai tafiya bai sa na'ibin shi ba, to sai a nemi shugaba ya sa wani wanda zai yi. Kun gane ko jama'a ko? To ina ganin sai mu a dakata a nan, ba mu gan magana ba, amma dai lokaci yayi. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladar shi, kuskure Allah ya shafi cikin zukata. A mulakhas summary na abin da muka karatu mu yau shine muna babi na 9 a cikin wannan littafi na Ahkamus Sultaniyya. Babi na 9 yana magana na shugabancin sallah. Mala ya ce shugabancin sallah ya kasu gida uku. Shugabancin sallah na salloli guda biyar. Na biyu, shugabancin sallah Juma'a. Na uku, limancin abin ga shugabancin sallah ga salloli na nafiloli kamar irin su tarawih. Sai ya fara da sallar five daily prayers. Sai ya ce to masallatai sun kasu gida biyu, da na hukuma da wanda kuma an na gama gari na kowa da koma, community mosque. Na hukuma ya ce ko da ba na hukuma ba ne, idan dai yana da waɗannan sharuɗa, ana taruwa a kowane lokaci, ana ya zama institution, ana wasu abubuwa na addini a ciki, to za a iya ɗauka ce na hukuma. To wannan masallaci baya halatta kowa ya zo ya ba da sallah duk wanda ya ga abin nan, sai an sa limami, tsayayyen limami.
Yanzu kun ga irin limamai yanzu irin na misali masallacin kasuwa, ba wai ainihin na kasuwa ba, irin wanda kawai kowa ya zo ya yi sallah ya tashi. Kun ga kowa zai zo, da an zo mutane uku huɗu sun zo sai malam shugaba, da an ga wani kila yana da ɗan gemu ko malam ci gaba, ko da ko bai san komai ba. Kun gane ko? To shi masallaci na hukuma ba a haka, sai an saka limami. Allah ya sa mu dace. To nan za mu dakata, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya cikin zukata ya gafarta mana. In akwai tambaya ɗaya na shine ya ba da definition nashi, ya ce shine wanda ake taruwa domin yin sallar jam'i, duka duka salloli. Ya zama majami, ya zama institution. Ka gane? Ya zama institution a karan kanshi. Me ake ce ma institution? Mu'assasa wanda komi ana iya yi, akwai wajen kula da wasu abubuwa na addini, kula da marayu, mina ne da sauran. Yanzu mafi yawa irin masallatai na Abuja za ka ga da yawansu sun zama institution a matsayin kansu, santa ce mai zaman kanta. Ko ba haka ba? Yanzu irin Annur institution ne, akwai makaranta, akwai abin da shafi kula da wa'azi, kai kan ga abubuwa nan daban-daban, institution ne. Kun ga wannan ba na hukuma ba ne, masallacin hukuma fase, amma yana da wannan characteristics ɗin, ko ba haka ba? Ana taruwa duka, ana salloli, ana ɗaura aure, ana marriage counseling, ana dispute resolution. Duk ba abubuwa ne wanda annabi ke yi ba? To shine institution ɗin. Yace nan almajami, kun gane ko? Wal mashahid, wajen taruwa, irin conference, ana yin conference, kila ana wani ma dan abin nan. To nan ko ba wai na gwamnati ne ba fase, in yana da wannan ƙa'idodin, to ana kira, ana ɗauka ce masallaci na hukuma. Kun gane ko? To don haka shi yake da wannan, sai an sa limami. Ka gane malam? Kamar masallacin garinku. Eh? Ehen. Ya sunan masallacin? To, masha Allah. Allah ya sa mu dace. Mun ce tambaya guda, lokaci yayi. To last, kada wanda ya sake tambaya jama'a, lokaci yayi. Na'am.
Tambaya bace gare ni.
To.
Ina neman taimako ne, gidana ba abinci.
A ba wannan masallacin na malam. Ya haƙuri, ka gane? A ba Allah ya haƙuri. Ka san abin da yasa masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam ba a roƙo? Don wani zai ce ai abin nan. Tun kafin mu tashi, in wani yana da hadisi ko me shi faɗa mana shi tun nan, ni dai ban san shi ba. Kun gane? In ka san ana roƙo masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka faɗa mana, ka ƙara ilimi yawa gare shi, an ka ce ya hai ƙasa yawa ko? In ka sani, ni ban sani ba, na ce ba a yi. Kun gane? Duk wannan misali irin hadisi da aka cewa wani ya tashi, annabi ya ce ya tashi don a ga abin nan, ai wannan tawili ne. Kun gane? Kuma malikiya sun kai wannan tawili, kuma ko su ba dukkan malaman malikiya suka yadda da wani shi ba. Kun gane? Na wani da ya zo masallaci, annabi ya ce ka yi sallah, ya ce a'a, ya ce tashi ka yi. Sai malikiya suka ce a'a, ba wai sallah annabi yake son yayi ba, a'a, ya ce tashi ne domin a ga tuwahi ne, tatata ake ce musu ko shi abin nan. To ko su malikiya ko su ba dukansu suka yadda da wannan tawilin ba. Kun gane ko? Don haka lalle mutane suna cikin wahala. Kun gane? Gaskiya ana abin ga, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan masallatai babu abin da yake inganta cikin su sai sallah da abin da ya jibinci addini. Kun gane ko jama'a? Taimakon da ake nema masallaci lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, taimako na zuwa jihadi, na general welfare ta musulunci. General welfare ta musulunci. Kun gane ko jama'a ko? General welfare ta musulunci. Wannan shine. Kuma ni shine sani, kuma wannan haka take. Amma in mutum yana da wannan hadisi, Allah tun ba mu yi nisa ba, ana ɗauka ga abin nan. Kun gane? Saboda wannan ba a san inda bidiyon zai kai ba, ka faɗa tun ba a yi nisa ba. General welfare ta musulunci ake neman taimako, amma individual ba a yi a masallaci. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum. A bayan masallaci insha Allah, ya haƙuri bayan.